Ƙirƙirar bari mu da shi wannan zuwa mu sauke daga desktop site, saboda na gani yana nema ya bamu matsala. Bari mu mai da shi kamar haka. Yawwa, bayan mun mai da shi kamar haka, mun gani. Yawwa, to gashi nan komai yana taɓuwa a haka. Gashi nan wajen komai simple ne, ga nan an ba komai a matsayin simple. Wannan wajen shi ne wajen da zaka iya yin preview na website na application ɗin da ka haɗa. Nan wajen wannan application na a ƙarshe zan muku bayani akan yadda za mu yi preview ɗinsa kamar haka. Yau gashi nan wajen preview, nan kuma shine inda kamar a ce za ka ƙara yin creating ɗin wani wannan application ɗin ne, sunan shi da komai, wajen da za ka taɓa ka ƙara yin creating ɗin. Ga nan ya redirect ɗina zuwa wajen kai tsaye, amma dai bari in clicking na baka. Okay, preview ya kai ni, ya yi mini preview ne na chatting ɗin da nake haɗawa. Bari in yi back in dawo inda nake da. Gashi nan wajen zan iya taɓa nan wajen domin in ga sauran picture picture ɗin. Ga su nan. Nan wajen kamar sai setting ne, ga nan help and document, ga nan share and exporting, ga nan sign out da dai sauransu. Amma dai bari in ƙara mai da shi desktop site domin komai da komai ya fi fitowa. Da fatan za ka yi mana afuwa da wannan canje-canjen da muke yi. Yawwa. Yawwa, kamar yadda ya ga ya nuna maka nan wajen, idan muka taɓa nan wajen na farin nan, waje ne da za mu iya canzawa mu saka wa application ɗin da muke so mu ƙirƙira suna. Kaga application ɗin da muke da su a kai. Na wajen za mu ƙara iya yin creating new application kamar haka. Da zarar mun yi clicking haka, to ga ya dawo da mu sabon section. Sai mu clicking na nan wajen saboda mu muna so ko menene a nuna mana shi kamar yadda na waya yake. Zai searching kamar haka, zai bani dama wani kalar application nake son na haɗa.